Zamani da nagarta mai hani a rinka bulayi, BBC nagarta ce ado abar ayayi.
To, sunana Shehu Saulawa. Na fara aiki da sashen Hausa na BBC a shekara ta 1994 zuwa shekara ta 2010 a jihohin Plateau, Bauchi da kuma Gombe, wato a matsayin wakilin wannan sashe na BBC kenan waɗannan jihohin uku. Kuma a tsawon wannan shekaru 16 da na kasance da wannan sashe, na je London 1998, sa'annan kuma na sake komawa a shekara ta 2001, jim kaɗan bayan lafawar rikice-rikicen da jihar Plateau ta yi fama da su.
Labarai nan ake.
To gaskiya tun bayan barin a sashen Hausa na BBC, na kasance mai koyarwa a kwalejin kimiyya da fasaha da ke garin Bauchi, a wato sashen koyon aikin jarida kenan, Department of Mass Communication. Kuma har ila yau ni ne wakilin sashen Hausa na Radio Faransa, wato RFI kenan, a jihohin, a jihar, wato a jihar ta Bauchi da kuma Gombe. Sannan kuma har ila yau ina ɗan taɓawa da wato Associated Press, wato AP kenan, wani kamfanin dillancin labarai kenan na Amurka. Su ma ina tura masu labarai a waɗannan jihohin guda biyu.
Ga maza a dagar aiki.
To gaskiya akwai abubuwa da yawa da zan iya cewa na tuna da su a tsawon lokacin da na kasance ina aiki da sashen Hausa na BBC. Ƙalubale na farautar labarai da kuma tura su. Kuma ɗaya daga cikin manyan waɗannan abubuwan shine wato rikice-rikicen da jihar Plateau ta yi fama da su a wancan lokacin. An yi rikice-rikice da dama, amma mafi muni shine na shekara ta 2001. Kuma wannan lokacin wato ba irin wato wayoyin nan na tafi da gidanka ko kuma magana ka je intanet ka tura labari kamar yadda ake a yanzu. Saboda haka muna dogara ne akan waya ta gida, daga nan muke tura labarai. BBC takan ba mu waɗansu na'urori kamar Matabox wanda za ka haɗa da wayan nan ta gida ko kuma reporter phone wanda suke ɗan tace saboda murya ta yi kyau. Ni kaina inda nake zaune rikicin ya shafe ni, haka na ɗauki iyalina na tafi rundunar 'yan sanda ta jihar Plateau, daga nan nake tura labarai na. Duk 'yan gudun hijira muna zaune da su a wannan wurin.
Ai bare a ce.